Karan farko ya yi tsokaci kan batun nan na zargin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da karɓar na goro a hannun 'yan kwangila, inda ya ba da tabbacin ɗaukar matakin da ya dace. Tsokacin na shugaban ƙasa na zuwa ne a daidai lokacin da wani ɗalibi ɗan asalin Kano da ke karatu a ƙasar Faransa ya ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan koyi da gwamnan na Kano wajen biyan ɗalibai kuɗaɗen tallafin karatu da sauransu. Sai dai a karan farko cikin yanayin da ba a saba gani ba, ya shugaban ƙasa ya tambayi ɗaliban shin ko ya yi tozali da wani faifan bidiyo da ake zargin gwamnan na Kano na karɓar na goro a hannun 'yan kwangila. Shugaba Buhari ya shaida cewa sun miƙa wa jami'an tsaro faifan bidiyon don nazartarsa tare da faɗaɗa bincike, kuma tabbas za a ɗauki matakin da ya dace matuƙar aka samu gwamnan da laifi a kai. Sai dai wasu makusantan shugaban ƙasar sun nuna rashin jin daɗinsu da faruwar lamarin, ciki har da ɗan majalisar wakilai daga nan Kano Nasiru Alhamad da mataimakin shugaban ƙasa na musamman kan kafofin yaɗa labarai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, inda suka roƙi manema labarai a zauren da kada su yaɗa labarin. Wannan al'amari dai na faruwa ne a yayin taron ganawa da shugaban ƙasa ya yi da al'ummar Najeriya mazauna Faransa da ma ɗalibai 'yan asalin ƙasar nan da ke karatu a can.